A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Sunana Idris Umar Gar. Ina so in gabatar da bayani ne akan abin da ya shafi jinin haila. Jinin haila, malamai sun rubuta a cikin rubuce-rubucensu cewa jinin haila kwana 15 ne. Idan ya wuce kwana 15 ya zama jinin ciwo. Don haka mata za ta iya shan magani kuma za ta yi sallah, mijinta zai zo ya kwanta da ita. Shi kuma hadisi an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da jinin haila, ya ce jinin haila kwana 7 ne. In ya wuce kwana 7 ya zama jinin ciwo. Aya ta Alkur'ani kuma tana cewa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayan ka game da jinin haila. Yace qul huwa azan, ka gaya musu cuta ce. Ranan da jinin ya ɗiga ya zama ciwo. Wancan sun ce sai ya kwana 15 kamun ya zama ciwo. Wannan kuma sun ce sai ya kwana 7 kamun ya zama ciwo. Shi kuma Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ranan da jinin ya ɗiga cuta ce. Amma saboda a kau da hankalin mutane daga ayan sai aka ce a ai ƙazanta ne. Kar fa kuma ta cewa Allahu tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da wannan ayan a wani wuri cewa can wala takunu kallazi azal Musa, kar ku zamanto kaman waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Eh? Don haka Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa ranan da jinin ya diga ya zama jinin ciwo. Sai Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce fa'tazilin nisa, a ku nisanci mata, wala taqrabuhunna, kada ku yi kusa da su hatta ya tatahharna, har sai sun yi tsarki. Su kuma sun ce can in ya kwana 15 kana iya zuwa ka kwanta da ita. Shi kuma Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce ku nisance su, kar ku yi kusa da su har sai sun yi tsarki, sai gurin ya tsarkaka babu jini. Wannan kuma ya ce kwana 7 sai ka je ka kwanta da ita. Kaga irin wayannan hukunce-hukuncen ga abin da Allahu tabaraka wa ta'ala yake faɗa, sannan kuma mu ga abin da muke bi, wanda kuma har idan ka kauce ma wannan ka bi abin da Allahu tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ka zama abin zargi a wurin mutane. Kuma ga hukuncin nasa da tsauri. Domin me? Saboda yau Allahu tabaraka duk idan ka duba za ka ga cewa babu mutumin da Allah ya ɗauke masa sallah. Aka ce yau wannan mutumin ba zai yi sallah ba, babu shi. Idan kana bakin yaƙi ne ana harbin ka, kana harbi, an umarce ka da kai tsaye da sallah. Idan kana kwance a gadon asibiti ne, sai an daga sai an tayar, Allah bai ɗauke maka sallan nan ba, sai ka yi ta. Kana duk kana farauta, duk halin da kake ciki Allah bai ɗauke maka sallan nan ba. Amma sai aka ce annabi ya ɗauke wa mai haila. Ina annabi zai samu wannan hukuncin da zai wannan hukunci? Sannan kuma aka ce azumi ba za ta yi azumi ba. Wa hana ta azumi? Wa'anda Allahu tabaraka wa ta'ala ya ɗauke musu azumi mutum biyu ne rak. Wa man kana maridan aw ala safarin, ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bayi da lafiya ko kuma yana kan hanyar tafiya, Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce to suna iya shan ruwa, in ya so daga baya su abin nan su rama. Amma can kuma sai Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa anta sumu khairul lakum, da za ku yi azumin, mara lafiyan da zai yi azumin, matafiyin da zai yi azumin, sai Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce khairul lakum, shi yafi muku alheri. Sai aka ce a'a, ita mai haila ba haka take ba, ita nata wajibi ne sai ta ajiye azumin, kuma wajibi ne sai ta ajiye sallah. Ta yaya suka nuna cewa wajibi ne? An nuna cewa idan kina cikin azumi sai al'ada ya sauko miki, to shikenan azumin ki ya karye. Kaga an wajabta mata fa ta karya, kuma ba Allah ne ya ce mata ta karya ba fa.
Tunda a hukunce hukuncen Ubangiji bai manta da ita ba. Amma an ce lalle lalle sai ta ajiye. Kaga wannan hukuncin yayi tsauri har ya mafi na Allah, tunda Allah ya ce da marar lafiyan da matafiyin da za su yi azumin shi ya fi alheri. To amma ita wannan an ce wajibi sai ta, ka gani, kaga wannan hukuncin ya fi na Allah tsauri. Don haka sannan kuma an sun ce can idan bayan kwana 15 ka je ka kwanta da ita. Nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kar ka kusance ta sai ta abun nan. Don haka a umarnin da Allah yake baka ma, in tana haila kana iya barin ta can, ka je wancan ɗaki ka je ka kwana. Saboda me? Yau ne ka dawo daga tafiya, kana dawo daga tafiya sai aka ce ai wannan kwanan wancan ne, kuma ka je ɗakin wancan tana al'ada, kuma wai an tilasta maka sai ka kwanta a ɗakin. Sannan kuma a cikin an ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo wani hadisi cewa idan matansa suna al'ada yakan ta shafa nono da sauransu, daga ƙasa ne ba zai taɓa ba. To saboda Allah ka je ka dawo daga tafiya, daman abun nan a ɗane kake, ka je ka yi ta taɓa mata nono da sauransu, ka fita hayyacin ka, saura me? Kaga umarni ne kawai ake baka na ka faɗa cikin fasadi. Don haka tsallaka ko ba wancan ɗakin, saboda me? Ai Allahu tabaraka wa ta'ala bai hana ka tsallaka wancan ɗakin ba, tunda Allahu tabaraka wa ta'ala yana ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtagaita mimman azalta fala junaha alayk zalika adana an taqarra ayunuhunna wa la yahzanna wa yardaina bima ataytahunna kullahunna wallahu ya'lamu ma fi qulubikum. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce turji man tasha'u minhunna, kana iya kin kwanciya da wacce kake so daga cikin mata, wa tu'wi ilayka man tasha, kuma kana iya kwanciya da wacce kake so daga cikin matanka. Wa man ibtagaita mimma azalta fala junaha alayk, wanda da kace ba za ka kwanta da ita nan ba, yanzu kana in kai ra'ayi kawai kana iya dawowa ka kwanta da ita. Yace dalika adana an taqarra ayunuhunna, wannan shi zai sa matan su yi discipline. Wayar daina bima ataitahunna kulluhunna, kuma su yarda da duk abin da ka zo musu da shi. Kuma wala ya hazanna, ba za su yi fushi ba saboda sun san umarnin Allah ne. Amma sai me Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallahu ya'lamu ma fi qulubikum, Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. In kun yi da niyyar ku cutar da su ne, Allah ya sani. In kun yi da niyyar ku kawo gyara ne, Allah ya sani. Kana ɗakin ta, ita ba za ta iya ɗaukan ɗawainiyanka ba, sai ka je can inda za a ɗauki ɗawainiyanka. Good and fine. Allah Tabaraka wa ta'ala bai hana ka ba. Ka danne mata haƙƙi shine Allah bai yadda ba. To kai an ce wai abin nan in tana al'ada za ka zo ɗakinta ka yi wasa da ita, me ake nufi a nan wurin? Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku nisanci mata kusa da su ma kar ku yi. Don haka in ka tsallaka ka tafi wancan ɗakin ka yi laifi ne. Kuma bayan daman Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka umarni, kuma yin tsallakawa ka tafi wancan ɗakin shine zai samar da maslaha ta addini. Don haka kawai Yahudawa sun kawo al'amura kawai da za su rikita mana lissafi kawai, saboda yanzu ga wannan fa hukuncin a bayyane ke ƙarara. Kun hana ta sallah na tsawon shekaru, kun hana ta azumi na tsawon shekaru, kuma ba da umarnin Allah ba. Kun ce manzon Allah ne, shi kuma manzon Allah ya ƙoƙarin kare kansa ya ce a'a, wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum ina tabi'u ma yuha ilai. Ni ba ban san abin da za a aikata da ni ba, ballanta na kuma. Don haka ni ba na bin komai sai abin da aka mun wahayi, kuma akan abin da aka masa wahayi. In kuma ka ce wancan abun wahayi ne, domin suna cewa hadisi ai wani wahayi ne. To Allahu tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazi auhayna ilayka minal kitabi huwal haqq. Wahayin da aka yi maka na cikin littafi, don haka shine gaskiya, wahayin da ke waje ƙarya ne. Don haka su hadisul qudusi da sauransu duka wayannan kawai shati faɗi ne. In kuma ka ce a manzon Allah ya gaban kansa ne ya faɗa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangiji, wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku yadda ku bi abin da ba shi ba kuma ya zama kuna son wannan abu. Don haka manzo Allah bai da magana tasa ta kansa da zai fito ya gaya muku, ba shi da ita. In yayi haka ya fita daga dan sako.
Ba saƙo yake isarwa ba kenan, yana da gaban kansa, da har Allahu tabaraka wa ta'ala zai hukunci, shi kuma ya nasa hukuncin daban, kuma har a samu ya saba da na Allah, sannan kuma ku ɗauke shi ku ce za ku yi amfani da shi. Wannan kuskure ne. Don haka dole ba mai faɗan doka a bi sai Allah. Idan Allahu tabaraka wa ta'ala ya faɗi doka, shi ma annabi mai bi ne kuma mai isar da saƙo ne. Good and fine. Don haka maganan haila ku ce za ku rinka dakatar da mata, wannan kuskure ne. Ka je ka kusanci mace tana al'ada, ko kuma ka hana ta sallah, ko kuma ka hana ta azumi, wannan kuskure ne. Baka da hujja a cikin Alkur'ani, illa kawai bayanan wane da wane. An ji daga abin nan, an ji daga wane wane wane, an ji daga barewa, daga busasshen nama, da Daniel ya zo ya bada bayani, duk a nan a wannan wurin ta kare. Don haka ya kamata mu ɗauki mataki na gyara. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.